Malam, barka da zuwa.
Barka ka dai.
Ya siyasa?
To, mun gode Allah, alhamdulillah.
To, sai gashi yau kotu ta yi hukunci.
Sosai.
Ta ce jam'iyyar ku ta ADC an ban ma David Mark.
Sosai.
Ya hasashenka, inda kana sharhi akan al'amuran yau da kullum kuma kai ma abuci siyasa ne?
Sosai.
Ya kaga yadda hukuncin ya kasance?
To, kaga dai dole yanzu duk wanda ya zamanto yana tare da jam'iyyun adawa, dole kowa ya yi murna. Sannan kuma duk wani wanda yake tare da sahihiyar demokradiyya, wato ka san demokradiyya an gina ta ne kan jam'iyyu masu yawa. So domin yadda take-taken ya taso, kamar ana son a daƙile duk sauran jam'iyyun adawa ne, sai ya rage jam'iyya guda, wato mai mulki ta APC. To, wannan hukuncin da kotun nan ta zarta yanzu na tabbatar ma David Mark cewa a matsayinsa shine dai halattaccen shugaban jam'iyya, duk da kuma in za a je kotu a je ci gaba can kotun appeal, to kaga ba ƙaramin abin murna ba ne ga al'umman jam'iyyar ADC, sannan da kuma mutanen da ya zamanto suna goyon bayan demokradiyya. So don haka wannan rana ce abu ne mai muhimmin abu ne wanda kuma kotu ta yi adalci akan wannan al'amari.
To, malam, mu duba sau da dama abubuwan da ake kallo kamar gwamnatin tarayya ana zargin ta da cewa tana so ta murƙushe jam'iyyun adawa. A hasashenka, me yasa gwamnatin tarayya take, shin tana tsoron adawa ne ko ta bata yi wani abin da za ta tunkari al'ummar ƙasa ba ne?
Babban abu dai shine ka san jama'a suna da adalci. Duk wanda ya zo ya yi musu aikin a zo a gani, za ka ga jama'a suna wannan godiya. Me godiyar da suke yi? Idan jam'iyyar nan ta sake dawowa ta ce tana son a ɗora ta akan mulki, to za ka ga jama'a, mafi yawan rinjayen jama'a za su ba ta goyon baya. To idan ka ga a haka bai faru ba, to gaskiya ba abin yabawa ne daga gwamnatin da ke mulki ɗin. To babban abin da ya sa kenan ita gwamnatin kanta hankalinta ya tashi, ta rasa duya za ta yi, sai tana ganin cewa bari ta firgitar da duk sauran jam'iyyu. To kuma ka lura ko shi sakatare, abin nan, chief of staff na shi shugaban ƙasa da kansa har yana gaya ma wani ɗan majalisar tarayya cewa ka ci gaba da zama cikin jam'iyyar ADC domin ka rusa ta mu samu galaba akan mutane. To kaga wannan ba wani ɓoyayyen abu ba ne cewa strategy da suke amfani da shi ne. Gwamnati ce, ya za a yi a ce gwamnati an yi kasafin kuɗi a 2024, an yi a 2025, sannan a ce kuɗaɗen ayyuka an kasa fitar da su a yi amfani da al'umma da shi? To kaga dama da me ake gina ƙasa? Capital budget ne. Shine ke manyan ayyuka, tituna, jiragen sama, hanyoyi, asibitoci, makarantu. To duk idan baka fitar da wayannan kuɗi ba, to a yi aikin, to kaga kenan ba aikin da za ka yi. To shi yasa gwamnatin har yanzu tunda bata yi komi ba, shi yasa suka ɗauka cewa bari su sayi 'yan majalisa, bari su sayi gwamnoni. Ga sai yanzu da gwamnoni kila kusan kila ma 36 ne a gare su, kuma kila da nawa ne. To amma kaga duk da haka hankalinsu bai kwanta ba. Domin me? Kwantaragin da suka ɗauka da al'ummar Najeriya ba su zauna suka gabata implementing wannan kwantaragi, tabbatar da shi ba. Yawwa, cewa mun ce za mu yi muku kaza, za mu daɗaɗa muku ɓangaren ilimi, ɓangaren kiwon lafiya, ɓangaren kaza da kaza duka. To kaga duk ba yi ba. Misali, ministan menene, lafiya, kiwon lafiya, yana da kasafin kuɗi na capital project na wajen kusan biliyan kusan 780. To amma a ce a shekarar da ya kamata a fitar da waɗannan kuɗaɗe a yi ayyuka, miliyan naira miliyan 36 ba, ba fa biliyan 36 ba, miliyan 36 cikin biliyan kusan 700 da wajen kusan 80. To kaga akwai matsala, akwai matsala. To wayannan matsalolin ne kuma kullum abubuwa a ciwo wannan bashi, a ciwo wancan bashi, kuma ba ma shi ba, mutane yanzu harajin da suke buga biyawa kawai ya ishe su. To kuma duk da haka gwamnatin kullum tana wurin cin kokon baran, cin bashi a nan, cin bashi a can. To kaga duk wayannan matsalolin shi ya jawo gwamnatin cewa yanzu ba ta da wani tagomashi daga cikin al'ummar Najeriya.
To malam, idan muka duba ana ganin ita ma jam'iyyar APC ba ta raga makanta ba. A inda fitar da 'yan takarkaru na farko na fidda gwani. A iya cewa a iya zaɓe ko a wani ya janye wani. To kamar idan muka duba kamar irin jihar Kaduna, ana ganin ko da kuma an duba kamar irin Nasarawa na gwamnan da zai sauka ya nuna wanda yake so. A nan Kaduna irin in ka duba ya ce yana son Uba Sani da kuma ɗan majalisa na jiha Sama'ila Suleiman. To kana ganin ko su ba su raga ma kansu ba, ya kuma irin wannan abin zai kawo naƙasu a dimokuraɗiyya?
Ka san matsalan daga sama ɗin ne. Shi kansa shugaban, ai kaga ba wai yanzu ya nuna mutane cewa ba demokaradiyyar ta dame shi ba. Yau in ya ce maka gobe sai ya ce ma state police yake so. State police ɗin nan ka miƙa ma gwamnonin nan su zalunci mutane ko me kake so? To kaga duk irin waɗannan matsaloli ɗin duk su suke nuna. Jam'iyyar ka ce kowa ya zo.
In ga ce wannan ya shigo, wannan ya shigo, to yanzu duk sun shigo.
Kowa na da muradi.
Kowa na da muradinsa. Kaga dole jam'iyyar ta fashe. So jam'iyyar yanzu ta ɗauko, APC ta ɗauko hanyar fashewa ne. So don haka shi yasa kake ganin kace na ce ba ma shi a ji kusan duk jihohin ai matsala kenan. Duk inda ka ji ana maganan wai consensus, cewa a'a, an yarda ne wai da abin nan, a bar mutane kawai. Demokradiyya mai demokradiyya cikakka, ka bar mutane kowa ya zo ya yi takara. Mai son yin takara in yi takara, wanda ya nasara to shi zai sa wa'yan su da sun san ai musu adalci, ko ba su samu nasara ba, sai su mara ma jam'iyyar ku baya. Amma idan aka yi abu karfa karfa irin yadda suke yi yanzu, to kaga shi zai rusa musu jam'iyya. So abinda kuma suke fuskanta a jihohi da yawa kenan. Kaga ko irin su Nasarawan, waɗanda ake son a danne sun ce su ba za su dannu ba. In ka je Borno ma, wanda ake son a danne su ma sun ce ba za su dannu ba. So kaga irin abin da ke faruwa kenan. So jam'iyyar da ita tana son ta kai kanta ta baro. Don haka kaga halin da APC ta shiga.
To mu duba wani abu da ake gani kamar ana masu 'yan adawa, musamman na ADC. Idan muka duba a jihar Kaduna, bita da kulli, an kama wasu, wani daga cikin hadimin shi Malam Nasiru El-Rufai, shi ma tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufai an kama. Ya kake gani yadda gwamnati ake ganin ko ake zargin ta kamar tana cin zarafin 'yan adawa na gurin kama su da tuhumar su da laifukan da ana ganin kamar ma ba su da asali?
To kaga dai wato duk shekarun nan tun 99 da aka fito. Ina nihin magana tun lokacin gwamna Makarfi kenan. Aka zo har aka zo su Namadi Sambo, har aka zo Ramalan Yero, har aka kawo ga wannan yanzu. Wannan abu dai kamar wani sabon salo ne na wanda ita wannan gwamnatin take ɗauka. Domin kuma wannan abu wanda ma ya fara ma take-taken irin wannan lokacin Ramalan Yero ne. Kuma kaga daga ƙarshe bata haifa masa ɗa mai ido. Domin idan ka fara nuna kanka cewa kana zaluntan 'yan adawa, ba ma 'yan adawa kaɗai zaka zalunta ba, hatta mutanen jiha sai ka fara zaluntar su. To abin da ke zai faru shine zaka zo mutane kamar kana yaƙi ne da mutane. To kaga in ka ci gaba da yaƙi da mutane, farin jininka zai dushe. Duk abin da kake ƙoƙarin ka nuna wa mutane da ba za su gani ba, domin za su fara alaƙanta irin wannan shugabanci da zalunci. A wasu wurare akan ce musu irin fascist kenan, waɗanda ba sa son adawa. To kaga siyasa ko babu adawa, kaga ba demokradiyya ba ce. So don haka ya kamata shi gwamnan jiha din ya lura da irin waɗannan, a bar kowa ya yi tallan garinsa kawai, babu tsangwama. Iyakar abin da daidai kenan a ƙarƙashin demokradiyya, amma kame kame mutane ba baya haifar da ɗa mai ido.
To malam, mu karkare ta yadda aka ba wannan jam'iyyar taku nasara. Da kamar kuna ɗarɗarwa zai je wa ba zai je ba. To yanzu ya kake hango wannan jam'iyya ta ADC, wannan nasarar da aka miƙa ma David Mark?
Wato ka san in ka lura, wani lokaci ƙalubale kan zo ma jam'iyya ko ma mutum ko ma kamfani ko ma ƙasa. To in ƙalubalen nan ya zo, yakan saka ka tashi tsaye, ka jajirce, kaga sai ka shawo kan wannan matsala. To wannan abun ya ƙara ma ita jam'iyyar ADC ƙarfin tashi tsaye domin ta nuna ma al'ummar Najeriya fa tana iya wannan tafiyar. To kaga shi ya kai mu har aka kai ga wannan nasara. So don haka wannan alamun nasara ne cewa wannan jam'iyya fa ita jam'iyyar al'ummar Najeriya ne a 2027. Tabbana Usman Ahmed Altine, ni ne shugaban grassroots supporters na jam'iyyar ADC.